Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya. Da Allah a yi haƙuri, za a kaman na cika ba magana na cika yi ba. A wannan fagen za mu tura ne sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wato mutumin nan ne mutanensa, wannan ya shiga social media ya ce min kaza, wannan ya yi kaza, duk na tari maganganun ku, wannan ya turo message, wani za ku yi waya, wani ya fahimta, wani bai fahimta ba. So ina so in sanar muku, wallahi tallahi, in dai akan wannan mutumin da nake ganinsa ba mutumin arziki ba, sai dai mune masa fatan Allah ya shirya shi gaba. Wallahi in dai akansa za ka iya rubutu a kaina mara kyau, to ka sani na rantse da Allah akan annabi ni in kun kai ciki, in yawan ku ya kai yawan mu 'yan Najeriya, na rantse da Allah zan iya ɗaukan ko da sanda ne in tunkare ku. Ina kallon ku wallahi. Amma wallahi ku sani ni ba na jin tsoro, ba gudu ba ja da baya, babu abin da ya kai Allah da annabi a gona. To akan Allah da annabi sai inda ƙarfin ya ƙare. Wallahi tallahi ba wanda za mu bi Allah ya so mu sai annabi, shi ya faɗa haka. Kuma maganar kuna za a zauna da shi, ai za a ji, za a ji. Wallahi ni a guna, wallahi a guna kawai za a yi ni. Amma irin waɗannan ba a zama da su, wallahi masu ilimi ba sa zama da su. Saboda me? In kun je da wurwura zai ta yi, ba da hadisin za a zauna ba, da aya ba, da dawurwurarsa da kama kamansa ne. So don haka irin wayannan ba a ɗauko wanda suka san hadisi da ƙur'ani su zauna da su. Saboda ai ilimin su na me, na boge ne kawai, na ɗan duba can duba can duba can. Ba karatu ba ne, waɗanda ba su karatu ba ne suke ganin sa mai karatu, wallahi bai da wani karatu. Duk shekarun da yake da har babansa ya mutu, wallahi na tabbatar muku da wannan magana in ba ku sani ba, inda muke a karatu, yadda muke karatu, wallahi bai isa ba. Na ji kuna faɗa me muka sani, me na sani a karatu, me ina gaya muku, ba fariya nake muku ba, amma dai ina tabbatar muku wallahi tallahi inda nake a karatu da yadda nake da matakin da nake, wallahi bai je ba. Har rasuwan mahaifinsa na san wannan wallahi. To wallahi wannan mutumin bai kamata ma a ajiye masu ilimi su ɓata lokacinsa a kansa, saboda ba ma zai bar su su fitar da abin ilimin a sani ba. Sannan kuma magoya bayansa waɗanda su ba za su fahimta ba, ba za su taɓa fahimta ba, ganinsa za su yi akan daidai. So ni ina ganin za a je a yi da shi, a nemo wanda zai zo ya zauna da shi da surutu ba da ilimi ba. Ba faɗa muke da shi ba, gaskiya muke gaya masa. Kuma ba Allah ya taɓa ba da annabi, annabi ya taɓa ai, to Allah ya taɓa. Tunda Allah ne ya faɗa, qul in kuntum tuhibbuna Allah, in ji annabi ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah jami'a. Ati'u Allah ne wa ati'u rasula. Babu wannan abun kuna ganin ba zai tsallake ba wallahi. Ba daga kansa aka fara ba. Kuma tun shekarun ba malamai suna magana a kansa. Ɗaya biyu ɗaya biyu, kuma na rantse muku da Allah sai da na bibiya, na ta bibiyarsa, ne ta bibiyarsa. Duk daren duniya in na zauna na shiga sai na ga a ha, to kai waye za a yi ta scandal da kai? Babu, ba na yi ba ne don in ci muku mutunci ko cin fuska. Mu gaya masa gaskiya ne ya gyara. Zama kuma a zauna da shi. Amma dai yana ba ku shawara ma a tura mai ilimi na hadisi da Ƙur'ani ya je ya zauna da shi. To ko ya je ma ya ajiye ilimin hadisin da Ƙur'ani ya ebo maganganu su yi da shi. Dan shi ba zai zo da ilimin ba, ba zai zo da hadisi ba, ba zai zo da Ƙur'ani ba. Saboda in ka ɗau Bukhari nan na ɗau littattafan da ya ce wannan maganganun suna ciki, ka je ka kai masa ka zauna har ku gama buɗewa ba zai ɗauko masu ba. To ba ma wannan fa muke magana ba, me amfanin yin karatun?
In a ce baka san tarihin Annabi ba har ka mutu, amma ka bi Allah, ka bi Annabi, kai musu biyayya, za ka ƙi shiga aljanna ne? Yadda Allah ya alkawari zai cika ma alkawarinka, zai sa ka aljanna. Amma in ka san tarihi na duniya duka na Annabi da kowane annabi, in dai baka ba Allah ba, wallahi sai Allah ya ƙona ka. To me za ka zauna kana karanta wa mutane abin da ba shi ake buƙata ba yanzu? Kuma ka zo ka ɗauko ma da kyau na ƙarya kana yi. An gaya muku ba gaskiya ba ne ba abin da ya karanta. Ba za mu daina faɗa ba. Babu. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.